Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu mai suna jan hankali ga malamai da ɗalibai. Wannan karan za mu iya cewa har da shehunnai. Kamar yacce kowa ya sani, ana gudanar da jan hankali wanda muna matakin episode 7 kenan, wannan shine zai zama na takwas. To ala halin abin da ya sa za a yi wannan bidiyo ko kuma ya sa aka yi shi shine batu ne da ya shafi abin da ya faru a gurin maulidin Shehu Ibrahim Inyass, wanda har ta kai ga yayin da Young Sheikh yake jawabi, wani malami ya tashi yake mai raddi, duk da cewar shi malamin ya manta da cewar ayar Alkur'ani ne shi Young Sheikh ɗin yake karantowa. To insha Allah ya dai wannan shine a takaici. Akwai, kafin mu shiga cikin abin, akwai Idris Yusuf ya aiko da saƙo yake cewa masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, muna godiya. Sai kuma na biyu akwai baban gida Alawiyi daga Rogo Local Government Kano kenan, yake cewa Sidi, muna ganin saƙonninku kuma muna fahimta, Allah ya ƙara jagora da tsawon kwana a cikin lamarin. Sai kuma na uku akwai na Fadima daga can ƙasar Nijar. Shi wannan jiya ne ma turo saƙon, yake cewa Allah ya saka da alkhairi, karatun ya warware min abubuwa da yawa da suka zama to min shubuhohi, ma'ana akan batu da aka yi akan Imam Ali. Sai kuma na huɗu akwai Junaidu Abdullahi daga garin Neja, shi ma ya ce muna jin daɗin karatun kuma muna bibiya. Akwai kuma Khalifa Muhammad yake cewa masha Allah Sidi, ni ma haka na ji kamar kamun allura akan lamarin Imam Ali kenan. Hakika mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara bayyana mana gaskiya don isar Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Sai kuma Isa Yakubu Dayyanu ya ce salam Sidi, Allah ya ƙara muku yarda, na ga tambaya ta da na yi an amsa min, Allah ya ƙara kusanci da annabi. To insha Allahul azim za mu shiga cikin wannan bidiyo mai albarka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى قلوب الكامل وعلى أكيه جبريل لم يدعوك بالنور. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسيدي عبد الله وسيدة آمنة وعبد المطلب وابو طالب وخديجة فاطمة وعلي والحسن والحسين زينب الكبرى وعلي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد جواد وعلي الهادي والحسن العسكري وقائم المنتظر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Mune Allah godiya kullum irin godiyar da muke yi da ya samar da mu a cikin al'umma mafi daraja, ya kuma samar da mu a ƙarni mafi albarka, mafi haɗari. Ƙarni ne wadda shiriya take bayyana ga muminai, a rashin shiriya kuma take ƙara bayyana ga wanda ba muminai ba. Idan aka ce mumini, shine wadda yana abu da ɗarɗar, yana da yaƙini, amma bai samu cikar yaƙini akan abin da yake yi ba. Sannan wanda ba mumini ba kuma shine shekara da shekaru dama akasarin mutane ba bautar Allah ta'ala suke ba, suna bautar gumaka ne, kamar yadda 'yan izala suke mana raddi da cewa muna bautar shehinnai, har suke cewa mutum ya sa hoto a gidansa ai gunki ne haka da sauransu. Alhamdulillah, muna godiya da masu turo mana saƙon gaisuwa da addu'a. Muna godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Su ma Allah ya ƙara musu kusanci da manzo Allah, kuma Allah ya ƙara tabbatar da su akan tafarki na gaskiya. Kullum jan hankalinmu ga malamai ne, yanzu kuma har ya haura kan shehannai, saboda dama akasari shehannai su suke ba wa malamai daman yin wasu abubuwa. Idan abu ya zin shehinka ya zamo baya kwaɓar ka, to ba abin da ba za ka iya yi ba. Kuma akasari kamar yadda a baya waɗanda ake ganin su suka fi cancanta a addini a hangen wasu, wadda ake ganin zamansu da jagoran addinin da ya zo da addinin, ake ganin duk abin da suka yi daidai ne, duk abin da za su yi, ko da abin in kai ka aikata ba daidai ba ne, to su suka aikata daidai ne. Wannan shi ya jawo har yanzu ake samun malaman da idan ba wadda suka so ko da suke tare da shi ne ya yi wani abu na daidai ba, ko mun ƙarfin gaskiya, su kawai rushashe ne a gurinsu.
Yana daga cikin abubuwan da malamai suke samun zamiya a kai, duk wanda aka ce zuciyarsa da tsatsa, ya samu matsala kenan. Kamar da muke faɗa, suke ganin cewa ta ya za a ce mutum ya san fassarar Qur'ani, ya san hadisi, zai yi zikiri, zai komai, amma a ce zuciyarsa ba a wanke take ba. Wannan yana daga cikin alamomi. Yanzu in ka duba wannan ƙadiyya ta wannan babban shehin malami, wadda raina shi ne ya jawo ake mai wannan kiran da Young Sheikh ɗin, kuma a ƙa'ida ba haka yake ba. Ko a zahiriyarsa ba yaro ba ne shi, ƙira ce da sufa Allah ya mai kawai ya bashi a yaransa. Wadda kullum abin da muke nuna mutane, idan ka riski gaskiya ko a hannun waye, ko ka riski zamanin da gaskiya take bayyana, a matsayinka na wani babban shehi ko wani babban wani wadda wasu ke ganin ka a matsayin allama ko muƙaddami, to abin da ya kamata kai kullum shine yi ƙoƙari ka fahimtar da su cewa su zauna lafiya da musulmai 'yan uwansu, har wanda ba musulmai ba. Kaga duk wanda yake addini na musulunci, addini na gaskiya, dole ne zai dinga tuna wannan aya da Allah ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kaga wannan aya ta farko kenan da aka fara rushe ta a wajen wancan maulidi na Maulana Shehu Ibrahim. Ka duba girmamawa da Young Sheikh yayi wa wannan Shehu Ibrahim, kuma hujjar ya fito da shi daga littafin Shehu Ibrahim. Amma saboda mutanen nan ba shari'a ce a gabansu ba, ba so suke su ga mutane sun shiru ba, ba kuma haɗin kan mutane suke nema ba. Ka duba yadda wani mutum ya tashi ya je a gensin ɗinsa. Na farko, mutumin ya yi laifi, amma laifin gaba ɗaya ne wannan shehinne ne da suke gurin, laifinsu ne. Kamar yadda ya ce kamata ya shi a tunaninsa Young Sheikh sai ya nemi izini a gurinsa, ya ba shi izini sannan ya yi wannan bayani. Shi kaga kenan akwai alamar tambaya cewa shi izini aka ba shi kenan ya zo ya yi wa wannan Young Sheikh wannan abin da ya masa kenan. Shi yasa muke gaya muku, girma da shekaru da tarin jama'a da alkyabba da yawan bayani da larabci ba shi ne yake nuna mutum shiryayye ba ne. Wannan abin da aka yi ƙarara ba Young Sheikh aka yi ba, addinin Allah aka yi wa. Duk wani mumini bai isa ya musa wannan abin ba. Young Sheikh da ya zo magana sai ya faɗa, aya ya jawo mana. Ayar daga ina? Daga Alƙur'ani. Young Sheikh shi ya zo da Ƙur'anin? Ba shi ya zo da shi ba. Allah ta'ala ne ya saukar da wannan ayar, manzo Allah ya zo mana da ita. Wadda a ƙa'ida babu mutumin da zaka kalle shi ƙarara a matsayin wanda ya fita daga musulunci sai wanda za a jawo masa aya ya tawili. Wanda za a jawo mar aya a ce mar ga abin da Allah ta'ala ya ce a yi, shi kuma ya zo ya nuna ga abin da yake so ya. Babu wani shehi da yake da girma da na da da na yanzu, ko sahabi ne, babu wani wanda yake da girma, yake da girman da zaka bi shi, sai wanda zai ga gaskiya a hannun wanda baya tare da shi ya muku umarni da ku. Haka wannan abin da wannan mutum ya tashi a gaban wannan shehinne, ko kuma yake ce a gaban wannan waliyan namu, akwai bincike a walittakarsu. Ba wai ina nufin wane da wane ba, yadda bai keɓance su ba, ni ma ban keɓance kowa ba a wannan wurin. Abin da zai ja mu janye wannan abubuwan da muka faɗa shine mu ga daga cikin waliyan wani ya fito ya yi magana, ko kuma a bayyane yadda aka yi wannan bawan Allah a bayyane, mu ga wani daga cikin gida ya fito ya yi magana ya nuna bai dace ba, ba a kyauta ba. In ba a yi a gurin ba, to kamata yi yanzu kwanan nan mu ga an fito an yi magana. Amma yin shiru shi yake nuna cewa umarni aka ba wancan. Sannan kuma duk wanda suke gurin shi yake nuna cewa ba waliyai ba ne. Sannan Shehu Ibrahim da yake a matsayin waliyi aka ƙara masa karamomi na ƙarya, ko ake kan ƙarawa. Kenan in haka ne, shi ma Shehu Ibrahim ana bin sa ne a inda ta yi daɗi, ta yi daidai da ra'ayi, mu bi shi. A inda ba ta yi daɗi ba, mu watsar masa kayansa. Kenan so Shehu Ibrahim da ake na ƙarya ne, maulidi da aka yi na ƙarya ne. Saboda haka a ƙa'ida, ko in ce a musulunci ma, babu wani mutum wanda za a ce dan baya tare da kai, muddin ka yarda da cewa wannan kalma ta la ilaha illallah ita ta haɗa mu ɗin, za a ce wai ba kai ba shi, ko ka kyamace shi, Duk wannan abin da aka shiga da shi cikin ɗariƙa, mun daɗe muna magana, san zuciya ne na malamai. Mabiya ba a gaya musu gaskiya. Duk shehin da yake gaya mabiyansa gaskiya, wallahi baya ɗar ko kyamatar su je wani guri su shawo wani abu su dawo. Amma an ga mutum yana togace na karkashinsa, yana hana su su je wajen wani su shawo, to wallahi abin da yake ɗora su ba gaskiya ba ne. Yanzu misali, muna gani gashi nan a duniya, suwa muke zargi ƙarara da a matsayin makiya annabi ne? Yan izala ne, ahlus sunna. Su wa'yancan zargi suke musu. Mu kuma a haƙiƙa muka gani a bayyane, duk siffofin da manzon Allah ya faɗa a kansu shi muka gani da su. Sannan yanzu suwa za mu zarga a matsayin makiya addinin Allah kuma? Wadda suka sa riga ta addini, suka fake da addini, sannan kuma suke yi wa addini zagon ƙasa, suke coge, sannan kuma ƙarya suke, ba musulmai ba ne su, sannan kuma su suke bautar gumaka, sannan suna duba shehin da ya musu daɗi ne, wadda ya samu tasarifi na hanyoyin gaibu, wadda ya samu lamun cewa ta ɓangaren rauhanai, sai a riko da shi. Saboda idan an yi riko da shi, akwai hanyar da rauhanan za su dinga isar da saƙonƙoni. Kaga a ƙa'ida, wannan mutumin da ya zo a gensa ɗin wannan yanga shakin har yake nuna mar hannu. Allah ta'ala da ya tashi faɗan waliyansa, me ya ce? Da ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allah, su waliyansa kenan, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga wa'annan babu wannan. Na farko, babu man amala salih, babu shi daga ciki. Idan da a ce da gaske waliyan ne na Allah, wannan tambaya muke so a fito mana da su. Yanzu daga cikin waliyai wanda suka shura, akwai a Shehu Aliyu Harazimi Hausawa. Akwai wani da ya zo nan wata rana muke magana da shi, yake ce mun Shehu Aliyu Harazimi ma ba hakike ne, duk wani abin da ake faɗa shi ma ya koyar. Saboda lokacin ban yi nazari akan lamarinsa ba, a cikin kwana ɗaya na biyu sai Allah ya kaddara wani bawan Allah ya zo min da bidiyo da Shehu Aliyu Harazimi yake jan kunne akan rashin sallah, yake cewa duk wanda baya sallah ya fita daga musulunci. Tsohon bidiyo ne aka fitar da shi. Sai na ji daɗi a raina. Akwai wanda ya zo nan shi kuma akan Shehu Ibrahim, in kuna tunanin taɓa shi zami ko kuma taɓa shi muke, ya zo yake ce min ai Shehu Ibrahim ɗin nan duk wani abu da ake faɗa a kansa ƙarya ne, shi ya kafirtar da mutane, shi ya mashirkantar da mutane. Saboda duk wanda ya riko da shi zaka ga sai ya kai matsayin da zai daina sallah. Duk wanda ya daina sallah kuma, to shi kansa ya zamo abin bauta ba abin halitta ba. Saboda Shehu Ibrahim shi koyar da cewa kowa ma Allah ne, kowa ma zai iya koma a wannan Allah. Babu irin mutanen a yanzu. To wannan abin da wannan mutumin ya yi, in dai da gaske akwai wanda bai ji daɗi a ransa ba a wanda ya halarci wannan wurin, to muna so a fito a yi bayani. Babu wani shehi da zai kawo abin da ya saba wa musulunci, in dai a musuluncin yake, wadda za ka ɗaga a ƙafa. Ana yin ɗa'a da biyayya da duk wani abu, amma idan ka tabbatar mutum kuskure yayi, ba son zuciya ba, don abin da wannan mutumin ya son zuciya ne, hasada ce kawai, hasada ce tsantsa a ciki. Kuma dama hasada an daɗe ana yi, har yana magana cewa lokacin da Shehu Shiga ya bayyana, wasu suka riƙe shi sun ɗauka nasa ne, daga baya suka yasar. Allah ya sa nan da gobe Shiyan Gushek ba zai taɓa zama irin ku ba, kuma ba zai zauna a cikin ku ba har abada, domin ku ba muminai ba ne. Duk mumini yana baƙin cikin raba kan al'umma. Yanzu mu ɗauki wannan kadiya ta babban malamin nan na Ahli Sunna, Dr. Ahmad Gumi. Ya je ziyara, ya ga yadda ake mutunta malami, ake kira. Yanzu misali Iran, yadda ake zargin ta kai tsaye a matsayin shi'anci kai tsaye, kamata ya malamin izala ne ya je, kuma yan izala suka fara zargin shi a matsayinsa na ɗan ta'adda. To kamata ya Iran ta kama shi ta tsare ko ta iya yarda da shi, amma ta ba shi kulawa har abin ya ba shi sha'awa. In yana da wasu abubuwa ma a zuciyarsa da yake ganin masu wannan aƙidar, yanzu ya gane ba haka ba ne. Hatta kai ga yana cewa a Maulana Imam Khomeini ya yi rubutu tun yana matashinsa a zahiri, ya yi rubutu a littattafa ga irin abin da ya ga irin abubuwan da aka shigar masa, yake nuna cewa shi ma ba a masa adalci ba. Kamar yadda muka zo muka zauna akan Shehu Ibrahim muke cewa ba a yi masa adalci ba, duk abubuwan da aka faɗa Shehu Ibrahim ƙaga masa akai. Amma har yanzu ai ba a rasa masu fitowa su faɗa ba. Kaga wannan shehinnan kenan yana nuna cewa suna tare da wa'ancan mutanen kenan.
Yanzu Shehu Dan Anti da yaransa za su fito su faɗi abubuwa na sabo kai tsaye. Wanda kwanaki na ga kirari yake yana neman wasu 'yan ɗariƙa su zo su zauna da shi. Saboda ya gaya musu duk wani abin a ɗariƙa yake, in kafirci ne to su suka kawo. Har yanzu an kasa samun wanda zai je gaba da gaba da shi. To a gaskiya ina kira da matasa masu zama a ƙarƙashin shehinnai, kamata ya ku farka. Duk shehin da zai hana ka sauraron wani, ko kuma dan gaskiya ta fito daga wani ya ce ma ka rabu da shi, wannan shehin ba so yake haɗa ka da Allah ba, kuma ba so yake ka shiryu ba. Duk wanda yake so ka shiryu, yake so ya haɗa ka da Allah ta'ala, soyayyar da yake manzon Allah ba ta ƙarya ba ce, ta gaskiya ce. Don wani ya zo daga kowace firka ce ya zo yake maka magana, ba zai hana ka saurara ba. Yana daga cikin ziyara da suka togace cewa ba a ziyarar wani waliyi wanda ba a cikin halarka yake ba. Wannan ma son zuciyarsu ne. Wannan ma son zuciyarsu ne. Kuma amma abin da yake ban takaici, sun iya kawo ziyarce-ziyarce Shehu Ibrahim da ya yi. Ya je ƙasa 70 da nawa, ya yi kaza, ya yi kaza. Har akwai a ciki akwai wanda ya ce min, kai, amma wannan Shehu Ibrahim ɗin na kuɗin duniya ne. Yawon duniya ya yi, ba wani addini da ya yaɗa. Har sai da ta kai ni da shi mun yi kaca-kaca. Amma sai shi har ana sukarsa da ziyarce-ziyarce da yake, saboda me? Duk malamin da yake buƙatar haɗin kan al'umma, to za ka ga idan ɗan izala ne malami ya faɗi gaskiya, zai zo ya tajadidi akan abin. Idan zaluntarsa aka yi, zai fito ya tir da shi. Kuma irin wannan abubuwan su suke bayyana mumine a cikin tafiyar kowace firka da masu imani. Dr. Ahmad ya je dawo, sai Allah ya bayyana munafukai daga cikin sunnar wanda suke kasuwanci da addini, su suka fara against ɗinsa. To haka shi kansa wannan babban shehi da suke kira da Yangu Shek, munafukai ne daga ciki masu fakewa da addini, masu fakewa da ɗariƙa. Irinsu ne daga ciki suka taso suka mai wannan. Kuma mune muku albishir, duk inda wani muridi yake, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da matsayin Sayyida Zahara a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wajen Allah, babu wani shehi mushriki mai bautar gumaka dan ka fito ka faɗi gaskiya a gabansa, ko ya yi rashin gaskiya ka fito ka warware duk masifar tsafinsa. Daga wannan shekarar, na rantse da girman Allah, ‘'ya'yan mushrikai, ‘'ya'yan bayi ba za su ƙara ɗaukar ruhin wani mumini ba. Duk tsafinsa da yake nuna cewa wai shehinnan su suka harari mutum sai dai asibiti, su ɗin banza, su ɗin wofi. Su kansu jinnin da kuke riƙe da su suke su ne tasarifinku, su ne karamominku, yanzu duk sun ƙaurace sun tafi. Su je su binciki manya-manyan mushrikan wanda suke tare da su. Za a ma rufa ido a ma karama ta ƙarya da sharifai na ƙarya, za a ma rufa ido a yi ma wasa da wuta a matsayin shariftaka. Su je su binciki wancan su gani. Su kansu yanzu jinnin waɗanda ba su gane ba suna nan sun gane, wasu daga cikinsu su ma tuba suke suna komawa kan tafarki. Su je su bincika. Dan dai ba arufai ba ne, arufai ne na baki. Saboda haka Yangu Sheikh, muna ma addu'a ta kariya kamar yadda aka saba yi wa kowane mumini. Kuma ko da Allah ya kadarta cewa abin da suke tunani ɗin zai yiwu, to Allah ta'ala idan ka ƙa'ide wa Yangu Sheikh shekaru ne kaɗan, waɗannan irin malaman Allah ka ebo shekarunsu ka ƙara Yangu Sheikh, domin sun zama ba su da amfani a addini. Duk wanda zai tashi a addini zai ga an tashi ana taimako addini, ana neman haɗin kan mutane, ya ce shi baya so zai farraka, to wallahi tallahi ya sani daga wannan shekarar sun gama makirci da planning da cin amana da kisa wanda za a yi wa duk wanda suke jinin mumine. Daga wannan shekara an gama. Yana daga cikin abin da suka ɗora Allama sai da Hafizahullah, har wasu suka sa mai cross a wuya a hoto ake yadawa kawai saboda yana nuna kiristoci a zo a zauna lafiya, mu haɗa kai, mu yi kaza, mu yi kaza, addinin mu bai hana mu zauna da ku lafiya ku ina ku addinin ba. Ni wannan ziyara da Yango Sheikh ya kai ma ai girmamawa ce. In wani ne sai ya ce ai ni ba dan faira ba ne, ni ba zan je ba, ina ruwana da su, ina haɗi na da su, irin yadda suke kyamatar da mutane kenan. Yana daga cikin maganar da Amirul Wa'izi ne yake yi, aka ɗora mai sharrin cewa ya zagi ma'aikin Allah. Yana daga cikin maganar da Maulaya ya yi, Akan Amirul Muminina, ya ce daga lokacin da manzo Allah ya ɗaga hannun wannan Amirul Muminina, man kuntu maulahu fa za Ali maulahu, wasu suka haifar masa da hujumi. Muna sake karfafan ka yanzu Sheikh, Allah ya karfafe ka. Wannan hujumin shi yake nuna cewa aikinka ya karɓa gurin Allah ta'ala. Duk mutumin da zai abu na addini bai samu suka da hare-hare ba, to wallahi tallahi ba daga wannan ba Allah ta'ala yake ba. Shi sa zaga duk malaman nan da manya-manyan gidaje da motoci da falala, akasarinsu rabansu na can ake ba su. Sun yi nufaƙa, sun yi ga ta'asubanci ga nufaƙa. Kai ka ga mutum a matsayin ana ganin shi a babban shehi, yana da zawiya, za a yi karatu, za a yi komai da shi, amma tsakanin shi da wani shehi ba zaman lafiya. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ne faɗa, ba hadisi ba ne, barantana ka ce wannan hadisin munkari ko kuma ko na mudin akwai kaza, babu. Wannan aya ce ta Alqur'ani, kuma a ƙa'ida a ƙaryata ayar Qur'ani ake gane mutum ba shi da imani. Babu wani kafirci irin a jawo maka aya ka rushe ta ko kuma ka ƙaryata ta. Isa kwanaki mun yi karatu mun ce za mu bi sawun waliyan baya. Idan waliye ne na Allah za mu gani ta ake gane waliye na Allah. Wannan alama ta farko da waɗannan suka fara nunawa kenan. Duk wani waliyi na Allah baya kyamatar kowa, kowa nashi ne. Kamar yadda yanzu shek ya ce din mu haɗu mu haɗe kai, in ya so an zo gida duk abin da za a yi sai a yi. To me ma bambancin ne? Ɗariƙar Ƙadiriya da Tijjaniya da Arusiya da Shi'a, menene bambanci? Bambanci abu biyu ne zuwa uku. Na farko, tsoron talauci. Na biyu, wane in na faɗi gaskiya baya tare da ni, yana tare da gwamnati ko wane ne zai sa a ɗaure ni. Na uku, sun miƙe ƙafa a duniya, su sun zo duniya ne su shantake, sun manta cewa Allah ya turo su ne domin in kai mai ilimi ne ka zamo mai kira, ka zamo kai ne matsamin halakar bayi. Sai cika baki suke da sa mutane su musu biyayya. Ai malamai su ne magada annabawa. A ina? A ina? Malamai magada annabawa daban suke, amma irin wannan malamai da suke da siffar da ake ganin su, wato mutane dan ba su san me ake nufi da waliyi ba. A ƙa'ida in dai kai waliyi ne a gurin Allah, a ƙa'ida zaman ka lafiya baka haɗu da jaraba ba kwana 41 ne. Duk wannan waliyan da suka zauna a gurin, akwai wanda ya fi shekara 10 ba a ji wani ibtila ya afka masa ba. Waliyi kenan? Ba waliyi ba ne. Sannan duk abin da zai faɗa muku abu ne wadda an saba jinsa a wajen malaman baya. Sai kuma me? Sai karamomi na ƙarya. Shehu Ibrahim ya yi kaza, Shehu Ibrahim ya yi kaza. Na ji daɗi na ga a wannan babban malamin mai wannan mai ɓarota ya fara bayani, ya fara ƙaryata wannan karamomi, wadda haka ya kamata a yi. Rashin tsayuwar manyan malama akan abu shi ya jawo wannan abun ya faɗaɗa ya girma. Sannan kuma rashin tsayuwarsu da su ba sa yi shi ya ji an suka ga wani yayi sai su rena shi, sai su ga cewa nawa yake, yaushe aka haife shi. Wadda a ƙa'ida kawai idan za ka yi mu'amala da mutum, abin da ake so kar ka duba waye shi. Idan za a duba waye kai, akwai akasarin malaman nan gaba ɗaya iyayensa da kakanninsu jahilai ne. Kaga sai a ce kenan tunda ba ku gaji ilimi ba sai ku sauka daga kan kujera, amma aka yi haƙuri aka ƙyale ku akasarinsu. Na san wani zai ce a fito a faɗa su waye da waye, su sun san da su muke. Idan aka ce jahilai, a jawo ma aya ka yi tafsiri yadda ka saba ji, ba shi yake nuna kai mai ilimi ba ne. A jawo ma hadisi ka fassara shi kamar yadda malamai suka sa fassarawa, ba shi nake nufi kai mai ilimi ba ne. Ba shi yake nufin kai mai ilimi ba ne. Yaya za a yi mutane su gane kai mutumin kirki ne? Ba ta hanyar sun ji bayananka ba, ta hanyar ma'amala. Yaya za a yi mutane su gane kai rahama ne a cikinsu? Ta hanyar wa? Ta hanyar kuɓutar da su ga shiga halaka da dawo da su kan tafarki na gaskiya. Muna magana lalle addinin nan wanda manzo Allah ya zo da shi shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma a ka'ida duk wanda ya zamo mai farraka al'umma a ka'ida na addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa sai wanda ya fita daga cikin musulunci. Yanzu mu duba Allah ta'ala da ya tashi lokacin da wasu suka gina masallaci suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je buɗe musu. Manzo Allah ya tafi. Ai manzo Allah ba wai dan bai san matsalar gurin ba ne. Duk abin da kaga manzo Allah ya ki yi Bayan Allah ne ya ce mai yaƙi. Manzon Allah yana nuna zai yi ne saboda shi manzon Allah baya gaban kansa. Abin da Allah ya ce shi yake yi. Me Allah ya ce? Malamanmu duk sun saba kafa hujja da wannan. Allazina takazu masjida diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wala yahlifuna in aradna illa husna, ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun, ya ce la taqum fihi abada la masjidan usisa ala taqwa. Malamanmu sun iya kafa hujja da masallatan wasu wanda ba sa so. Wa'annan masallacai da kuke gani na yan izala ko na yan kaza, Allah ta'ala ya faɗi siffar masallaci, ba haka ake gaya mana ba. Masallaci ne ba tsoron Allah a ciki, an gina shi ne don a raba kan mutane. To wannan taron ma an yi shi ne don a raba kan mutane kenan. Ya za a yi mutum ya zo babban malami yana kira akan a haɗa kai, kuma ba cewa ya yi ce a haɗa kai ba, sai da ya jawo aya ga abin da Allah ya ce. Kai wai ka zo ka ce har sai me yasa bai zane mu umarni ba. Babu wani shehi da ake jira akan lamarin Allah a ce sai ya da sai ya lamunce, babu shi. In kuma akwai, a kawo mana aya da ta kawo mana haka. Yana daga cikin maganganun da muke akan darajar manzon Allah akan sahabbai da suke against din manzon Allah, ake ganin wai muna taɓa sahabbai. Na kawo aya akan sa hijabi, kowane malami na tafsiri yana yi. Na ce wa qulil mu'minina, aka gama ce wa qulil mu'minati yaghuddu bi absarihinna wa yahfazuna furujahunna. Cewa Umar bin Khattab ya ce da manzon Allah ka sa matan ka sa hijabi. Manzon Allah ya ki hasu uku. In an tashi sai a ce ai manzon Allah ya yi ne saboda abin ya ƙarfafa dan Allah ya saukar da aya. Ka gani? Yana daga ciki. Shi da zai tashi abin kamata ya shi Umar bin Khattab da ya zo da manzon Allah, kamata ya zo ya samu manzon Allah ya ce ina so ka bani umarni akan in je in yi wasu wance magana sa hijabi. Eh, haka yake. Tunda waɗannan shehinai suke zaune ana ganin waliye ne. Shi kuma duk inda ka ji waliyi, in dai waliyin Allah ne, ba auliya ash-shaytan ba. In dai auliya Allahi ne, jinin manzon Allah ne a jikinsa, jinin Fadima ne. Duk shekarun da aka shuɗe, mushrikai suka yi ta hawa kujeru, suka nemi baƙaƙen aljanu suke tasarifi da su. Wannan ba waliye ba ne. Ba waliye ba ne, ƙarya suke, ba waliye ba ne su. Akasarin waliyan da ake cewa waliye waliye, ƙarya suke, ba waliye ba ne. Ta yaya zaka gane? Akwai wanda shi sharifi ne amma bai san shi sharifi ba ne. Ta yaya zaka gane wannan waliyi ne? Ba wai sai wani mai zo ma ya tafsiri ko shine waliyi ba fa, a'a. Mutum kawai ya ga kana abu ba daidai ba ma ya maka nasiha, ya maka faɗa. Shi ma na daga cikin walittaka. Amma ta yaya ake gane waliyi? Wadda ba zai taɓa yadda ka goyi bayan wadda suka nakasa addinin Allah ba daga na farko har zuwa yanzu. Wadda ba zai taɓa yadda ya cusa maka soyayyar wasu azzalumai wadda su suka raba kan addini, su suka fatattaki Ahlul Baiti. Amma duk waliyan nan da ake faɗa, sai ka ga wani in ya zo tafsiri, kamar misali mai tafsiri ya kawo magana akan Imam Ali. Yanzu akwai inda muke tafsiri da aka zo akan maganar mata'atul hajji da mata'atul nisa, sai yau jujjuya bayanan, ya san ina kallonsa saboda a sharhin haka aka kawo. Ya ɗan yi ‘yan dabarunsa da ya wuce, ya ce ko haka ne shehi ko? Ya ce aje ka kawai tun da ka wuce. To irin wa'annan su za ka kalla matsayin waliyai. Idan kuna so mu tabbatar da ku waliyai ne, kuma riko da Shehu Ibrahim da kuke yi na gaskiya ne, ku fito ku yi wannan mutumin tsawa. Abin da ya bai kyauta ba. Rashin fitowa a yi mai magana a mai tsawa a kai shi yake tabbatar da cewa ku ba waliyan Allah ba ne, ku waliyan mutane ne masu tasarifi da aljanu. Mu ne muku haka ne saboda mu tabbatar muku shirka ku ta kare daga wannan shekara. Duk wani mushriki, wallahi wallahi, irin rundunar aljanun tun daga Sulemana zuwa yanzu ya mallaka, in dai akan ya kashe wani bawan Allah ne dan ya faɗi gaskiya, wallahi tallahi sai dai a banza. In jini za ku ba, sai dai su sha su tafi. Su kansa sun gane shiriya, sun gane shiriya da wadda aka yi wa dole, irin wadda aka yi wa dole a baya, aka kama su, aka ɗaure su, aka bautatar da su, suke bautar wani. Duk wani lokacin ya riga ya wuce. Kuna tare da masu cewa Shehu Ibrahim Allah ne, ba kwa musu tsawa. Shi wannan ba Shehu Ibrahim din bai taba ba, yana yabonsa ne da kuma abin da Shehu Ibrahim ya kawo. Amma har ake nuna mar hannu, wai sai an lamunce masa, wai ko su ba su isa su yi magana a gaban shehinnansu ba sai sun lamunce musu. In ba haka ba, shehinnansu in suka kalli mutum kawai sai zai wuce asibiti. Wace asibitin?
Wallahi duk shehin da ya ƙara shirya wata shirka dan ya taɓa wani bawan Allah, abin kansa zai koma. In dai kai ba rahama ba ne a cikin al'umma, aikin ka ka raba kan jama'a, duk wanda zai fito ya faɗi gaskiya, buƙatar ka kaga bayansa. To yanzu Allah sai dai mutum ya juya ya tafi ga baya. Saboda haka muna goyon bayan Yanga shi 100%. Sannan kuma wannan ba karatu muka yi ko raddi ba, sai dai in mun ji shiru muna da abubuwan da za mu fito mu faɗa wanda za ku sha mamaki a kai. Kun saba cewa mu ba 'yan ɗariƙa ba ne. Bari in ƙara muku. Ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ahmadu Tijjani ya ce an bani ne don 'ya'yan bayi da muridai. A matsayinka na sharifi ba za ta ƙare ka komai ba. An zaunar da mu ne a ciki saboda mu gyara muku barna. Ɗariƙar Ƙadiriya an ba wa Sidi Abdulkadir ne saboda me? A sauƙaƙa wa bayinsa da muridansa. Amma dukkan waliyan nan a ɗariƙar Fadimiyya suke. Duk wanda ya ce ba ɗariƙar Fadimiyya suke ba, to wanda kai riko da shi ɗin jabu ne, ba na gaske ba ne, kuma sannan shi ba jinin Fadiman ba ne. Amma muddin aka ce waliyi ya fito daga jinin Fadima ne, to ɗariƙar Fadimiyya yake. Kuma ɗariƙar Fadimiyya a bayyane take, kowa ya sani. Aikin Fadimiyya kowane ɗan mazhaba yana yin ta, sai dai a juye da ake yi. Saboda haka duk wanda ba zai zamo amfani ba cikin al'umma, wanda ya zamo jama'a suna bin sa a makafince, kuma yana faɗa a ji, kuma ba zai faɗi gaskiya ba, sannan ba zai bari su je gun da gaskiya take ba, sannan sun ji gaskiya hana su ɗauka. Ya Ubangiji, ka kashe bakinsa kwata-kwata, ka zuke tasirinsa da komai. Su kuma al'ummar da yake jagoranta, ya Ubangiji, ka haskaka musu. Kuma zan bincina abu ɗaya wadda gyara wancan abin shine zai jawo mu rufe karatun, kar mu fito da shi. Idan ba a gyara ba, za mu fito da shi. Ɗariƙar faira ba ta da haɗi da Tijjaniya. Ba abin da ya haɗa Tijjaniya da faira. Muna sake gaya muku, ba abin da ya haɗa faira da Tijjaniya. Yawwa, ba abin da ya haɗa faira Tijjaniya. In akwai gurin, mun ƙalubalanci dukkan shehinanmu su fito su gaya mana. Sai dai a jabu da cogi da aka yi ƙarya, aka harhaɗe abubuwa, aka shigar da Shabar Tijjani ciki. Na ji wani yana maganar a wai Shehu Ahmadu Tijjani ai ba shine kalifin wancan Shehu Ahmadu Tijjani ba. Yayi dai yan dabarun saboda yana so ya biyo Shehu Ibrahim kariya. Mu ba ma taɓa malami, amma a ƙa'ida na shari'a, idan za a taɓa addinin Allah, ko a taɓa Ahlul Baiti, ko a taɓa manzon Allah, duk girman shehi ke tashi za mu yi tukunna. A ƙa'ida duk wanda saboda girmansa za a taɓa girman manzon Allah, domin girman manzon Allah na Allah ne, girman Ahlul Baiti na Allah ne, to kowaye shi rushe shi ake a kai shi ƙasa. Kuma ko a wannan zamanin da muke ciki muna da waliyan da sun fi Shehu Ibrahim, amma ba daga cikin wanda kuke zato ba. Wanda kuke zato za ku yi barna, za ku ci mutunci mutane su hana ku, su ne waliyai. Ba waliyai ba ne, waliyanku ne, waliyanku ne, ba waliyan Allah ba ne. Waliyan lahi duk inda yake, amuruna bil ma'ruf ne wa tanhauna 'anil munkar kuma wa tu'minuna billah. Duk inda yake zai yi hani ne da mummuna, ya maka umarni da ka aikata kyakkyawa, kuma kullum ko baka yi aikin wannan alhaki ba, zai ce ka koma ga Allah, ka tuba ga Allah. Amma da zai shantake yake ganin shi ya kai wani kadami da duk wanda ya bi shi ma ya shirya. A ina ka ba su wannan namba cewa in ka bi shehiwa ne ko in ka bi ne ka shirya? Allah guda ɗaya ya gaya mana, su ne a cura a komai, a nan komai yake. Duk wanda ya riko da Ahlul Bait ya shirya. Haka Allah ya faɗa, haka manzon Allah ya faɗa. Inni tarikum fikum saqalaini lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima. Yace kitabullahi wa itrati Ahlul Baiti. Rashin riko da ahlul baitin yasa duk masu tafsiran nan wallahi tala duk ba san alqur'ani ba, su sani ba. Kawai dai ana ja musu ne irin fassarar da suka ji shi suke yi. Gunda za a yi fassara mai kyau akan kadiyar wasu, sai a cika gurin da sharhi. Saboda haka ya ku malumanmu, shehannai, waliyai, lalle ku fito ku nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne. Domin in kuka yi shiru, to lalle an ƙaryata aya ta Allah ta'ala. Kuma muna roƙon Allah ya tsawaita kwanakin Yangushe kamar yadda zai tsawaita namu, kuma ya ƙara mai lafiya, kuma ya bashi kariya daga cikin kowace halitta, duk wacce take niyya ta cutar da wannan bawan Allah, babban malami da ake kira da Yangu Sheikh, saboda za a fi ganewa. Ya Ubangiji, duk wanda ya wani abu, Allah ka mayar masa kansa, kowaye shi.
Ilahi.
Kowa ya duk wanda ya wani abu na cutarwa, Allah ka mayar masa kansa.
Amin bi haƙƙi
Duk wani malami da yake son ya ga haɗin kan jama'a kuma a koma kan addini na gaskiya, duk kankantarsa Allah ka ɗaukaka darajarsa. Duk matsalolinsa na rayuwa kuma duk abin da yake takura mai ko zai dakire shi akan isar da sako, Allah ka hore masa. Duk wani kuma wanda yake son ya ga ya raba kan al'umma, ya tauye wannan sako, wanda baya so ya ga an dawo kan addini na gaskiya, ya Ubangiji shi kuma Allah ka ebe shekarunsa ka ƙara wanda suke so su yi wannan aiki. Idan mai sutura ne, Allah ka ƙwace ka ba wanda za su yi wannan abu. Idan mai kuɗi ne, Allah ka ƙwace. In ɗan kasuwa ne, ya Ubangiji Allah ka karya shi. Duk wanda yake da wani abu da zai taimaki maƙiya addinin Allah, ya Ubangiji Allah ka karya shi.
Amin saboda
Idan mai sarauta ne, mun san akasari duk basarakin da aka ce wannan basarake ne yake goyon bayan a ruguza Ahlul Baiti, to asalin sarautar ba tasu bace, kwata aka yi aka ba su. Ya Ubangiji, duk gidajen da aka hukuntar da su na sarauta da ilimi, ya Ubangiji Allah ka mayar musu kayan su. Duk waɗanda kakanninsu ayyukansu ya sa baƙin cikinsu ya kashe kakannin wasu na yanzu, Allah su kuma Allah su ma ka mayar musu, ka tashi darajar waɗannan da aka nakasa darajar gidajensu, Allah ka ba da musu darajar su kuma baƙin cikin su ya kashe wannan malamai na baya. Ya Ubangiji, duk wanda yake da wani hannu ko tunani akan malumanmu na addini gaba ɗaya wanda suke kan tafarki na gaskiya, akan cutar da su ko a sa su a wani hali, ya Ubangiji Allah ka tona musu asiri. In suna tare da su, Allah ka bayyana su. In ba sa tare da su, kafin su zo Allah ka sa ka bayyana su. Dama mu a bayyana suke, haƙuri ne da kawaici da kawai a walittaka ta sa malaman mu kawai suke kawai da kai su na kawai ba sani ba. Dan alfarar umma sai ta misali alamina. Ya Ubangiji Allah ka taimake mu duk inda muke, da mu da masoyan da malaman, Allah ka tsare mutuncin su da darajar su da rayuwarsu da lafiyar su. Allah ka raba mu da talauci da kuncin rayuwa. Wannan hali da al'umma suke ciki, aka samu azzaluman malamai munafukai suke cewa wai mutane sun ki su koma da Allah ga Allah ne, shi sa Allah ya jarabce su da su da wadda suke jagoranta. Allah ka karya su gaba ɗaya. Allah ka karya su. Allah ka karya su, kuma in ka karya su kai musu tsawon kwana su ga komai ya yalwata. Domin akwai munafukan malamai, shi sa wannan shugabannin ba sa yadda akan suna kan zalunci, saboda ana ce musu wai ai talakawa ne suka ki su bi Allah. Ku malaman ba ku kuka hana mutane su bi Allah ba? Yanzu wannan bawan Allah da ya zo yake neman haɗin kan mutane, ƙarara ya jawo aya aka karyata. Yanzu dan Allah wanda bai shigo musulunci ba, ta ya zai sha'awa? Sannan muna kira daga ƙarshe akan duk wani wanda baya cikin musulunci ya gane ganin mutum da babban riga da alkyabba ya tafsiri ba shi yake nuna shi mumini ba ne. Ba shi duk wani wanda kaga yana kyamatar da kai, karkai mu'amala da wani musulmi dan uwanka a matsayinka na musulmi ko kirista, ku gane wannan ba shiryayye ba ne, kamar wanda a cikin ku kuma akwai masu irin wannan. Saboda haka za mu tsaya a nan saboda mu zuba malaman mu ido, domin wannan saƙon mun san zai isa gare su, don mu gama wani mataki za su ɗauka. A ƙa'ida duk wanda ya nemi ya taɓar da saƙon Allah ta'ala, ba a duba girmansa ko shi waye. Yawa a yanda ake abun da ake mutum uzuri, idan na zauna da kai kai min saɓani, sai in duba wani alkhairi kaman a baya, zamana da kai cutarwa ne ya fiya ko alkhairi. In alkhairi ne fiya, to sai in ma uzuri. Amma addinin Allah ba a ɗaga mutum kafa. In ya shekara 999 da wata 11 da kwana 29 ya zamana a wannan ranar, tun da shi duk a wannan shekarun an tabbatar masani ne, kuma an tabbatar yana kan shirya. Saboda haka sai wani wadda dan bai yi daidai da aƙidarsa ba, ko kuma dan baya son shi, ko dan wata ƙiyayya, ya zo zai nuna mutane shirya yake, to ba za a duba wancan wancan ayyukan da ya ba. Saboda me? Shi kadai ya sanadiyar halakar dubunnan mutane. A babi na mu'amala ake mutum uzuri, amma a babi na aƙida da addini ba a ɗaga wa kowa ƙafa. Saboda haka muna kira da malaman mu, shehinnan mu, waliyai, ku fito ku yi bayani. Idan ba ku yi ba, to muna da karatuka da za mu fito. Kuma muna sake gaya mutane da ƙarshe, faira ba Tijjaniya ba ce, ɗariƙa ce mai zaman kanta daban da aka yi mata rajista. Faira ba Tijjaniya ba ne. Kuma Shehu Ibrahim, kamar yadda da ban taɓa ji an yi karatun ba zan fito da shi ba, a cikin Jawahirul Ma'ani suka ce, sun kawo bayani, sun ce shine wadda Shehu Mujaddadi Shehu Usmani ya yi bayaninsa a matsayin Ibrahim Magharibi. Daga baya shi Shehu Ibrahim ya gane ba shi ba ne, kuma ya zubar da duk wasu abubuwansa ya saukar. Kuma muna kira ga iyalan Shehu Ibrahim tunda suna raye, kamar yadda na ji Maulana Sharif Adam Mina ya taɓa cewa tunda 'ya'yansa suna raye mu ba za mu yi magana ba, su ya kamata su fito su kare. Kada su duba ganin cewa ana girmama babansu ne ko kakansu. Maimakon a girmama shi a saɓa Allah, gwanda a rushe shi gaba ɗaya.
Abin da suka sani nashi na alkhairi su dinga fito da shi. Abin da suka gani suka sani na ƙarya ne, tunda wata karamar a gaban su ake faɗa, su fito su ƙaryata. Barin wannan karamomin ya kai ga har wasu suke cewa Allah ne, har ake cewa wanda bai gane ba wai shi mahajubi ne. Saboda haka ya kamata kuma aiki ne akan ku, tunda kuna raye. Tunda kuna raye, ku ya kamata ku fito ku dinga rushe wannan abubuwan, ku dinga ƙaryatawa. Shehu Ibrahim da kyakkyawan manufa da siffofin da muke ganin shi da shi, duk abubuwan da ake faɗa ba haka ba ne. Saboda haka muna kira da iyalansa da kuma malamanmu shehinnai waliyai wadda suna gurin abin ya faru, su fito su nuna lallai ba su ji daɗi ba, su nuna kuma kuskure ne. Sannan kuma watan azumin nan muna so duk wani mai tafsiri, duk kiran da zai yi kira, shi ma ya magana akan haɗin kan musulmai gaba ɗaya. Wa tasinu bi halla jami'an wala tafarraqu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Duk wani wanda yake kan tafarkin wannan Allah, in dai tafarki ne na gaskiya, ba zai taɓa farin ciki dan ya ga wani abu ya samu wani ko kuma wani ya bar hanya ba saboda baya tare da shi ba. Yanzu da aka jefa bom a wajen maulidin nan, malamai da dama na Izala wanda ba su da aiki sai yi mana raddi da ɗaukar littattafan mu suna musu fasarar gatari. Nawa ne na gani wanda suka ce ba a yi adalci ba? Yanzu wannan kaɗai bai isa isa Yangu Sheikh ko kafiri ne ya zo gurin ya fara wannan bayanin a yi masa uzuri ba. Saboda haka wannan kuskure ne aka yi, kuma kuskuren Allah aka yi wa, ba Yangu Sheikh ba. Ku gane, Yangu Sheikh zuwa ya isar da saƙon Allah, ya zo ya isar da saƙon manzon Allah. Saboda haka dakatar da shi ba wai shi aka dakatar ba. Maganganu da aka yi na barazana da yanzu an wuce lokacin ci da buguzun. Ka ce aka zazzare mutane ido kai shewa, ba abin da ka isa kai wa mutane. Ka bi Allah sai a bi ka, ka ki bin Allah za a rabu da kai. Ko a yi wannan bayanin ko kar a yi wannan bayanin, muridan ku kara suke muku, suna gane gaskiya. Zamani ne na social media, zamani ne na keɓancewa. Saboda haka za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, wanda suka gane daidai ne, Allah ya ƙara daidaita mu da su akai. Abin da muka faɗa daidai, wanda suke ganin ba daidai ba ne, Allah ya ganar da su. Saboda haka muna zuba ido mu ga bayanan malamanmu akan wannan wancan mutumi da ya wannan abu, da jan kunne da kuma nuna cewa lalle wannan kuskure ne. Yin shirun su gaba ɗayansu ka fatan manyansu da yaransu shi zai nuna mana cewa ba waliyan Allah ba ne, kuma ƙarya suke su ma, ba abin da shi Ahmad Tijjani yake yi suke ba, kuma ƙarya suke, ba abin da Shehu Ibrahim yayi suke yi ba. Kowa ya sani Shehu Ibrahim ziyara ya dinga yi ƙasashen duniya, duk gunda ya je wajen malamai yake zuwa. Shehu Ibrahim kuma duk inda ya je zubewa yake yi, zubewa yake. Kuma Shehu Ibrahim, ku kuke gaya mana cewa sai da ya zagaye duniya ya yaɗa musulunci ta ko'ina. Wannan kuma ya zo a iyaka ɗan wannan tsukin yake so ya dawo da hankalin mutane. Sai gashi kun zo kun yi against ɗinsa, har kuna dakatar da shi. Ku a tunaninku, a zarginku, wai an turo shi ne, kamar yadda kai kuma aka turo ka ka zo kai against ɗinsa. Saboda haka Allah ka shiryar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka sake tabbatar da mu akan tafarki na gari. Saboda haka muna zuba ido da malamanmu da shehannanmu da waliyan namu, muna zuba ido mu ga me za su yi magana akai, domin wannan kuskure in aka yi shiru to Allah aka yi wa, kuma an tabar da saƙon Allah ne wanda ya bai manzan Allah, kuma an kuma ƙoƙari ake yi duk wani abu na mujaddadi da kowa yake kama kafa da shi, kowa ya nuna Shehu Usmanu, Shehu Usmanu kaza, so ake a tabar da wannan saƙon. Saboda haka ba tare da tsawaitawa ba za mu tsaya a nan, sai mun ga amsa daga malamanmu. In mun gani shikenan, abin da muka gani sai mu ta'aliki akai. In ba mu gani ba za mu bincike, mu tunani, kuma bari mu zo mu karatu akai gaba ɗaya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka mana sira da'ima, Allah ka dawo mu da talauci da kuncin rayuwa, Allah ka tsare mutuncin mu da lafiyar mu da rayuwar mu gaba ɗaya. Dan alfarma muna sai sa alamina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali qulubul kamil wa ala ki Jibril al madawki bin nur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidi Abdullah wa sayyidi Aminatu wa Abu Talib wa Abdul Muttalib wa Khadijatu wa Fatimatu wa Ali wal Hasan wa Sayyidi Zainab al Kubra wa Ali Zain al Abidin wa Muhammad al Baqir wa Ja'far as Sadiq wa Musa al Kazim wa Ali wa Muhammad Jalil al Abidin wa Rasul al Qa'im al Muntazar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa min al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙarshen karatun kenan, kuma za ku iya turo da tambayoyinku ta wannan lambobi kamar haka: 09039663300 ko kuma 080917741 ko kuma a shafinmu na Facebook ko Instagram ko Twitter ko YouTube. A sha saurare lafiya. Daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sharif Al'alawi.